Musulmi. To yau ma dai mun ci gaba da dawowa kan fa'idodi daban-daban akan al'umma, akan matsala guda ɗaya zuwa biyu da suka fi addaban 'yan uwanmu. To na ba da fa'ida ɗaya ko zuwa biyu da yardar Allah. Duk wanda ya bi wannan tsarin da a yi nasara kuma za a dace da yardar Allah akan wata matsala ta fiye addaban 'yan uwa. Matsalar ƙanƙancewar gaba da rashin ƙarfi da rashin kuzari. To ga hanyar da za a bi domin a magance wannan matsala da yardar Allah. Kuma muna ba da shawara ga 'yan uwa da sauransu. Akwai mutane da sukan iya wasu abubuwa da za mu ɗan ƙara haske a kai da ga al'umma baki ɗaya. Akwai irin mutanen da su Allah ya yi su lokacin da sha'awarsu bata motsa za su ga gabansu ya zama ƙarami, kuma sha'awarsu ta motsa kan ta zama babba. To wannan ka ga ita ba matsala ba ce. Ko kuma mutanen da aka yi su da ta motsa da bata motsa za ka gan shi da girmansa. Abin da muka fi so dai da gani wanda shi da ta motsa da bata motsa ba da ganta ƙarama, to ita ce babban lura a cikinsu fiye da sauran kowanne. To yanzu da dogon bincike da muka yi nazari akan lafiyoyin al'umma da sauransu, to mun samu wata fa'ida da ya kamata a yi amfani da ita, kuma sirri ne mujarrabi ga sauran al'umma sun jarraba kuma Allah sa ana amfani da shi kuma za a dace da yardar Allah. Ga hanyar da za a bi domin samun waraka kuma da hanya mai sauƙi domin samun lafiya ga al'umma baki ɗaya akan kuma kiyaye wannan matsala. To zan ba da guda biyu dai akan wannan fa'ida ko uku da yardar Allah, Allah ba mu ikon. Da kuma na ba da ikon a ƙoƙarin jarrabawa, duk wanda ya san da iya buƙata zai ɗaukan biro da takarda. Muna faɗa ana rubutawa ya je jarraba. To abin za a nema da abu guda uku ne. Na farko dai akwai citta, na biyu akwai girfa, na uku akwai kurkum. To duk wanda ya san wannan abubuwan to ya samu magani kuma garanti da yardar Allah abin da ya mora kuma za a more shi baki ɗaya akan lafiyar ɗan adam. To aka samu misalin garin citta busasshiya cokali ɗaya, ka sa garin kurkum kamar cokali biyu, ka samu garin girfa kamar cokali biyu. To sai ka haɗa su guri guda, sai ka gauraya su, ka gauraya su, sai ka bari misalin da safe, sai ka samu rabin cokali ka zuba shayi. Ka samu rabin cokali ka zuba shayi, haka kuma zalika da daddare ma, sai ka samu rabin cokali ka zuba shayi sai ka sha. To in kana shan wannan ka ɗauki tsawon sati 2 ko zuwa 3, to za ka ga gabanka ta girma kuma ta zazzago. To sauran kuma kayan haɗin shi ne man albasa. Kuma man albasa ma na sasa mai kyau kuma garanti. To da shi za a jarraba kuma da shi za a yi amfani. Da sanin matsalar gaban da yi da garin Allah ya waye, garin Allah waye, to za ka samu kana shafa wannan man albasa ɗin a gabanka, kana wanda ka ɗauki tsawon minti 1 kana shafawa, kuma kana ɗan jan gaban naka a hankali. To a ɗauki zuwa tsawon sati 2 za ka ga insha Allahu ta yi abin da ake so, da ƙarfin da girma ɗin kuma da kuzarin duk ta samu. Abin da ya kamata a yi kuma shi ne hanya mafi sauƙi kuma da nasara in Allah ya yarda. Insha Allahu kafin za a yi nan. To duka wanda mutane suke tambaya da sauransu za su iya bin mu ta comment section su yi tambaya. Haka zalika za su iya bin mu ta phone number ɗinmu su kira mu kai tsaye. Sannan kuma ta mutane da yin subscribe da yin like da share ga sauran al'umma domin su amfana. Babban sadaka shine dai kai wa Annabi Rahama salati.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.